Ok, ko za ka iya gabatar da kanka a halin yanzu?
Ok, to. Salamu alaikum jama'a, sunana Suleiman Adam Suleiman wanda aka fi sani da X-Boy.
X-Boy. A halin yanzu ka ziyarci wannan gagarumin taron da aka yi na artist, manya-manyan artist. Me za ka iya cewa game da taron nan gabaki ɗaya ma tukunna?
Wato gaskiya ina shigowa wajen nan wani farin ciki ya bai ta baibaye ni. Saboda na ga artist ɗinmu sun cika, irin wayan da ba su da damar da za su zo su performing, kuma harkar an bunƙasa ta ga kafafai, ga gidajen TV, masu gidajen rediyo da shauran mutane haka an ce cika, kuma maza da mata kowa yana murna. Gaskiya na ji daɗi saboda harkar hip hop ta Hausa ta fara bunƙasa, tana ƙara zagaye duniya.
To me ya kake ganin Hausa hip hop za ta kasance nan da shekara 2 zuwa 3?
Insha Allah nan da shekara 1 ma, ba shekara 2 ba, Hausa hip hop duk duniya, America, duk duniya da ka sani, sai mun zo mun danne kowa insha Allah.
Kana da wani tsaraba ga fans ɗinka?
Eh, sai dai dan ce musu, dan musu freestyle idan suna so.
To shikenan, ai sai ka tofa ai.
To shikenan, babu wani sarki sai Allah, shi ya bebe da bebiya, ya ba mu rayuwa a kyauta, tun babu mota muke tafiya, ba a daka da kibiya, da kalma kuɗi ne, da Dangote yaro na ne ga X boy ne, ba su baba ba ne.
To dope, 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 dope. To godiya muke a halin yanzu da wannan gudunmuwar da ka ba mu.
Ku kasance kuma ku sa idanuwanku akan Muradi TV. Na gode, tare da Ricky Ultra.